أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, 12 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatunmu, mun dawo hutu kenan ko? Mun dawo hutun sallah, za mu ci gaba da karatunmu cikin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullah. Wanda idan ba mu manta ba, a cikin azumi mun shiga babu ma ja'a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babun da yake bayani akan azumin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun yi karatu ɗaya ne cikin babu ma ja'a fi saumi Rasulillah, wadda a yau insha Allahu za mu ɗaura daga yadda muka tsaya. Mun karanta hadisi na 287. Mun karanta hadisi na 287 cikin babu ma ja'a fi saumi Rasulillah. Za mu tashi a hadisi na 288, hadisin Alqasim bin Dinar Al-Kufi. Na'am. حدثنا القاسم بن دينار الكوفي، حدثنا عبيد الله بن موسى وطلق بن غنام عن شيبان بن عاصم عن رز عن عبد الله قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم في غرة كل 3 أيام، وقلما كان يفطر يوم الجمعة. Dama na so kafin a shiga cikin karatun na yi mana takaitaccen nasiha akan wato watan Ramadana da ya shuɗe da kuma yanzu mun zo bayan watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, watan Ramadan wata araba ce da take ɗaukan al'umma zuwa tudun gafaran Ubangiji, ta ɗaure mutane daga aikata kurakurai da laifuka da ƙetare iyaka akan dokokin Allah da ƙetare iyaka akan dokokin mutane, domin ta jawo su zuwa ga gafaran Allah da rahman Allah da jinƙan Allah. To nasihun da zan yi dangane da wato watan da muka shiga na Shawwal, Ramadan ya wuce, mutane sun kashi kashi biyu. Akwai wanda idan Ramadana ya zo su ma suna cikin shaidanu, dole haka ake ɗaure su, Allah ya ɗaure su, su rasa yadda za su yi, su bar aikata laifuffuka, dole su bar aikata fasikancin da suke yi, amma suna Allah Allah Ramadan ya wuce a zo bayan sallah, sabila da su ci gaba da aikata abubuwa na masha'a. Ma'ana sun ɗauki watan Ramadan kawai mausam ne, wani wata ne kawai da a iya cikinsa ne da su kame, a iya cikinsa da su yi salloli su kula da ibada, a iya cikinsa da su tsaya akan dokokin Allah su kame gabarin manya-manyan alkaba'ir. Saboda haka waɗannan wato marasa rabo ne. Amma masu rabo su ne wanda idan Ramadana ya shige yana yin tasiri cikin ayyukansu, yana tasiri cikin canja mu'amalansu, yana tasiri cikin ikbalinsu ga Ubangiji, ma'ana fiskantan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai wanda zuciyansu mai kyau ne kamar yadda Ramadan take mai kyau, zuciyansu tsabtacecce ne kamar yadda sadakar Ramadana yake tsabtacecce. To a don haka idan Ramadana ya wuce, burinsu shine su ƙoƙari su tsaya akan abu a basurutu afuwa akaramakalla a yi haƙuri, su yi ƙoƙari su tsaya akan abin da ya zama na dole wajen kiyaye dokokin Allah da kuma ci gaba da yin biyayya ma Allah da kulawa da abubuwan da manzon Allah ya karantar na tsayuwa akan dokokinsa a cikin watan Ramadan. Saboda haka za ka ga abin takaici wanda zai saka bakin ciki, daga ƙarewar Ramadan kana zuwa masallatai sai ka gane mutane ashe dan Ramadana suke yin ibada. A sallan asubahi za ka ga an cika masallaci matuka, an cika haraba, an cika har waje.
Amma da zaran Ramadana ya shige, idan ka zo masallaci sallan asubahi sai abin ya baka mamaki. In ka zo sai abin ya baka bakin ciki, sai ka ga ba mutane. Ashe mutane sabila da tashi yin sahur ɗin nan shine yake sa wato su iya tsayuwa su yi sallan asubahi. Da zarar Ramadana ya shige shikenan, wato gaba ɗaya rabansu ya shige kenan. Saboda haka matasa, dan Allah mu faɗaka mu gane cewa ba ƙaramin asara ba ne ɗan adam yake ciki cikin shigewar lokaci ba tare da yin amfani da wannan lokaci cikin biyayya ma Allah ba. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Lallai mutum yana cikin asara sabila da zamaninsa kullum shigewa ke, rayuwarsa yana shigewa, sai wanda ya yi imani da Allah, ya yi aiki mai kyau, ya yi umarni da gaskiya, ya yi umarni da haƙuri. Saboda haka mu yi iya ƙoƙarinmu domin mu cancanci gafaran Allah, mu cancanci Rahman Allah cikin watan Ramadan. Allah Ubangiji ya ƙara mana son manzan Allah, kuma Allah Ubangiji ya sa mu zama cikin ‘yantattun watan Ramadan. Kuma kada a manta da sittu Shawwal, yana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ba shi dama ya yi ƙoƙari ya yi azumi shida a cikin watan Shawwal. Sunna ne mai ƙarfi na manzon Allah. Wannan hadisi na Alƙasim ibn Dinar al-Kufi, Ubaidullah ibn Musa ya ba mu labari da Talq ibn Ghannam daga Shaiban ibn Asim daga Rizzin daga Abdullahi ya ce, kana nabiyyu yasumu min gurrati kulli salasati ayyam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumi min gurrati kulli salasati ayyam daga da Allah a yi haƙuri masu magana nan a musu magana. In ana karatu muna surutu, abin yakan ɗauke hankalinmu ne. Yaron nan da yake surutu a kore shi a gurin. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasumu min gurrati kulli salasati ayyam. Manzon Allah yana yin azumi daga ƙarshen wato wata, gurra ko ku awa'il. Wasu suka ce min gurrati kulli salasati ayyam, ma'ana yana yin azumi a kowane wata a farkon watan na kwana 3. Wasu kuma suka ce min gurrati kulli salasati ayyam yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumtan wato ranaku farare, darare farare. Waɗannan gurra ɗin su ne ranar 13 ga wata da ranar 14 ga wata da ranar 15 ga wata, sabila da a wannan kwanakin wata yana da haske sosai. To sai aka ce abin da wannan gurra ɗin yake nufi, manzon Allah yakan azumci kwana 3 a tsakiyan kowane wata. To shine alal aƙalli dai a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da yin azumi a farkon wata da tsakiyan wata da ƙarshen wata, ko kuma dai gwargwadon abin da mutum yake da iko. Mun ga wannan ya nuna mana gurra kwanaki farare guda 3, 13, 14, 15. Wa qalla ma yuftiru yawmal juma'a, wato ba kasafai manzon Allah da ka ga yana wato bakinsa yana buɗe ba ranar juma'a. Mafi yawa ranar juma'a manzon Allah yana yin azumi. To amma kuma manzon Allah ya hana a keɓanci ranar juma'a da azumi. Mutum ya zama ran juma'a yana ɗaukan azumi, manzon Allah ya hana wannan. Sai dai idan ya azumci kwana ɗaya kafin juma'a ɗin sai ya haɗa da juma'a ɗin, ko dai azumci kwana ɗaya bayan juma'a ɗin sai ya haɗa da juma'a ɗin. Amma ya keɓance ranar juma'a da yin azumi, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Da haka wannan hadisin ba yana nuna manzon Allah yana keɓance juma'a ba ne. A'a, mafi yawa juma'a takan samu manzon Allah. Manzon Allah yana halin azumi bakinsa yana rufe. An gane ba? Yawwa. To saboda haka wannan hadisin yana nuna mana manzon Allah abu biyu yake nuna mana. Na farko, manzon Allah yakan azumci wato gurrati kulli salasati ayyam, kwanaki masu haske. Da yawa cikin shurrah, a cikinsu akwai Ibnu Hajar al-Asqalani, ya faɗi wannan gurra ɗin su ne kwanaki guda ukun nan, 13, 14, 15. Wasu kuma suka ce gurra a wa'il ne, farkon wata. A farkon wata, in wata ya shiga, to a farkonsa manzon Allah yakan azumci kwana 3 a farkon wata din. Sai kuma yana nuna mana zuwa ga wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan dimanci yin azumi ta yadda mafi yawa juma'a yakan riske shi yana yin azumi. حدثنا أبو حفص عمرو بن علي حدثنا عبد الله بن أبي داود عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن ربيع الجرشي عن عائشة قالت: كان النبي يتحرى صوم الاثنين والخميس. أبو حفص يا بام لاباري، واي أبو حفص إن شيني عمرو بن علي، عمرو بن علي. عبد الله ابن أبي داود يا بام لاباري دغ ثور ابن يزيد دغ خالد بن معدان دغ ربيع الجرشي دغ عائشة أم المؤمنين. سيدة عائشة تاتي: كان النبي يتحرى صوم الاثنين والخميس. Manzan Allah yakan kirdadi ko yakan bibiyar da azumin Alhamis, Litinin da Alhamis. Yana cikin sunnoni masu falala azumin Litinin da Alhamis, wanda za mu ji a hadisin da za mu karanta a gaba me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din yake yin azumi ranar Litinin da Alhamis din. Manzon Allah ya faɗi dalili. To manzon Allah ya zamanto, in ji Aisha, yakan bibiyar da azumi Alhamis da Litinin. To shi yasa Alhamis da Litinin suna cikin kwanaki masu falala ƙwarai ƙwarai da gaske. Ya ma ishi ranar Litinin falala, a wannan ranar ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya lailatal isnaini ma za safahat yumnaki min khairin ajalla wa min gina. Al isnain mutanen wani gari ne? Mutanen me za su tafi ne? To, Allah ya saka musu da alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin fada'il din ranar Litinin a ce ma manzon Allah a Litinin aka haife shi, da kuma shi kansa ranar Alhamis din. حدثنا محمد بن يحيى حدثنا أبو عاصم عن محمد بن رفاعة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي قال: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. Maza Allah ya ce ranar Alhamis da Litinin ana bidilto da ayyukan bayi. Annabi ya ce ni kuma ina son a kawo aikina, a budulto da aikina ina halin mai azumi, ma'ana ina cikin azumi. Shi yasa manzon Allah yake yin azumi ranar Litinin, yake yin azumi ranar Alhamis. Amma kuma a wani ƙauyen da aka tambaye shi me yasa kake azumi ranar Litinin, sai ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan ran da aka haife ni ne shi yasa nake azumi cikin wannan rana. Na'am. To dai ala ayi hal mutum ya zamanto ya dimanci abu mai kyau. Idan abu mai kyau ne idan ka fara yi, to kai iya ƙoƙarinka ka ga ka yi iltizam, ka lazimci yin wannan abun ba tare da kana yayyankewa ko kana barin yi ba. Sabila da Allah Ubangiji yana son ya ga mutum ya dage, yana da ƙoƙari, yana da luzumta. Saboda ibadu gaba ɗaya abubuwa guda uku ne suke tafiya cikin ibada har mutum ya kai matsayin wato waliyi a gurin Allah. Na farko mukabada, ka yi ta mukabada kana shan wahala wajen, shine mujahada kenan ko? Mujahada shine mukabada, kai ta ƙoƙari, ranka ba ta so kana tirsasa ma ranka, ranka tana butulcewa kana jallin zamunta, ranka tana bauɗewa kana nuna mata ta yi haƙuri ta daure. Shine ka tashi cikin dare da ƙyar kana jin bacci, idon kana son bacci ka hana idon ka bacci. Da rana kana son ka ji daɗi ka sha ruwa ka ci abinci kamar yadda kowa ke, sai ka ƙi ci. Wannan mujahada ne. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wannan mujahadan shi zai sa ka samu kanka akan hanya dodar wanda zai kai ka zuwa ga Allah. Daga mujahada kuma sai mutum yana tsintan ibadansa cikin ahwal. Ahwal kuma zuwa yake yi ya tafi, baya dawama, alhalu la yadum.
Shine Ibn Ata'illahi Sakandare ya ce tanawwa'at ajnasul a'mal bi ikhtilafi waridatil ahwal. Yanayin aiki yakan zo wa mutum gwargwadon yanayin halin da yake ciki. Wata ran ka ji kana son yin sadaka, wata ran ka ji kawai yau zan je in sada zumunta, wata ran ka ji yau kai yau zan yi ƙiyamun laili, kai ta ƙiyamun laili, amma in kai gobe ba za ka yi ba. To wannan hal ne bai dawwama. Sai kuma maƙami. To wannan maƙami ɗin shine an baka al'unsu fil ibada, ɗebe kewa cikin ibada. Ma'ana kana jin lazzatul munajati bainaka wa bain Allah, kana jin garɗin daɗin ganawa da Allah. Saboda haka kai ba mujahada kake yi ba, ba kaman wancan ne wanda sai ya danni ransa ya wahalar da kansa domin ya bi Allah ba. A'a, kai kaman yanda rai idan bata ci ba za ta ji yunwa, in bata sha ba za ta ji kishi. To ranka a lokacin tana kewa da Allah, in baka yi ibadan ba ma ba za ka ji daɗi ba. Ya riga ya zama maka abinci, ya zama maka ɗanɗano. To gaskiya wannan makami ne. Ainihi shi mutum dama an halicce shi mujahada zai, amma idan ka ga mutum ya tsaya ya samu istiqama, to ya samu kamala ne, ya samu kamala ne. In mutum ya samu wannan kamalan kuma kyautan Allah ne, makami ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma duka wannan akan je zuwa ga makami ne bayan mujahada. Mujahada, dagewa, maimaitawa, dauriya, jurewa, jajircewa, waɗannan duka sukan faru ne bayan mutum ya, an gane ba? Na'am. Kuma za Allah ya ce tu'radul a'mal yawmal isnaini wal khamis fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Ana budulto da ayyukan bayan ranar Litinin da Alhamis, ni kuma ina son a ɗaga aikina ina mai halin azumi. Annabi shugaban tawadi'u kenan. Annabi yana da wani kaidi ne cikin makaminsa a gurin Allah kan ai babu da zai ce sai aikinsa ya je, sai dai a matsayin a sharrafa ayyukan bayi wanda su da a ɗaga aikinsu ranar Litinin ɗin. Amma in dan a ƙashin kansa ne, ita kanta Litinin ɗin ta samu falalan ne saboda shi, Alhamis ɗin ma ta samu falalan ne saboda shi. Saboda haka ai Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba yake da kowace falalan da zai raɓu da ita, sai dai ita falalan ta raɓu da shi domin ta ɗaukaka. Yanzu ko Lailatul Qadri da ake faɗa, ba mu ba ne in mun ga Lailatul Qadri rabo ne a gare mu. To Lailatul Qadri ita in ta ga manzon Allah, to ita ma ta ga Lailatul Qadri ta kenan, ita ma ta ga Lailatul Qadri ta kenan. Na'am. To wannan kaman menene Busiri yake faɗa cikin Hamziya akan jin ciwon da manzon Allah ya yi a yaƙi har jini ya zuba, ya ce damiyat fil waghali tuksiba ajaran ma uriqat min ad-dami shuhada'u. Kafan manzon Allah abin da yasa yayi jini har aka ji wa manzon Allah ciwo, wai wannan jinin ya fito ne domin ya kawo ɗauki wa jinin shahidai da aka zubar, saboda jinin shahidai su samu sharrafa, jinin su ya zuba kuma ga wani shashi na jinin jikin manzon Allah ma ya zuba. Na'am. To kowane abu in ya dangana da annabi ne, sai abin ya zamanto ujuba, sai abin ya zamanto wato mai daraja. Amma annabi darajansa yana gaba da kowane makami. Duk wani makamin da zaka iya tunawa wani yana kai, to annabi yana sama da nan ne. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو أحمد ومعاوية بن هشام قال حدثنا سفيان بن منصور عن خيثمة عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من الشهر السبت والأحد والاثنين، ومن الشهر الآخر الثلاثاء والأربعاء والخميس. Manzan Allah ya kasance yana azumtan Asabar, Lahadi, Litinin, yana azumtan waɗannan kwanaki. A wata kuma manzan Allah a wani watan yakan azumci Talata, Laraba, Alhamis. Sai da Aisha take faɗan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan azumci Litinin, Asabar, Lahadi, Litinin, a wani wata kuma Talata, Laraba, Alhamis. To amma mafi alkhairin alkhairi shine mutum ya yi ƙirda don dacewa da yardan Allah cikin ibada, yardan Allah cikin lokacin da zai bauta ma Allah. Saboda shi bautan Allah, muwafakan da ake samu a cikinsa yana da alaƙa da lokaci da mutum ya yi ibada da kuma yardan Allah da ya samu cikin wannan ibada.
Da kuma at-tadarru wal ibtihal, ƙasƙantar da kai da naci ma Allah. To wannan shine yake nuna darajan ibada. Amma a koda yaushe kai ibada, ibada ne mai karɓuwa a gurin Allah. Hal ne na wanda shi yake bautan Allah, yanayinsa. Ya bauta ma Allah yana mai ƙasƙantar da kai, ya bauta wa Allah yana mai yaƙini, ya bauta ma Allah yana mai hadarto da Allah a cikin zuciyarsa. Shi yasa ba za ka roƙi Allah wani abu Allah Ubangiji ya hana ka wannan abun ba, sai dai kai ne ba za ka gane ba wato an baka ko ba a baka ba, sabila da rashin saninka. Amma duk abin da ka roƙi Allah da mina lakal ijaba, ya maka damanin zai amsa. Ba ka da matsala cikin wai ka yi mashi kwakwafi akan ya amsa ko bai amsa ba. Sai dai wato ya rabu kashi uku ne amsa addu'a. Wani yana roƙon Allah, abin da ya roƙi Allah alkhairi ne, yana roƙa kuma sai Allah ya bashi, ya roƙi alkhairi kuma Allah ya bashi alkhairi. Wani kuma zai roƙi Allah abin, amma abin sharri ne a gare shi, shi bai san sharri ba ne, ya roƙi Allah, Allah sai ya sauya masa da abin da ya fi alkhairi. Shi kenan shi yana ta tunanin wancan, alhali kuma Allah ya masa canji mafi alkhairi. Na uku kuma ya roƙi Allah, amma kafin ya roƙi Allah ya yi zunubi, ya saba ma Allah, ya yi abubuwa na fajirci. Da ya zo yana roƙon Allah, Allah sai ya dubi bawan ya ce, ina jin mamakin bawana, kai ka aikata laifuka kaza da kaza, amma kuma yanzu ka zo kana roƙona, ka yarda da ni ka saba min. Allah sai ya ce, to badan da ya baka abin da ka roƙa ba, amma dai na yafe maka zunubinka. To tsakanin waɗannan matakai guda uku Allah yake amsa addu'an bayi. Wasu kuma Allah ya san in an biya musu buƙatansu da su kangare. Ya roƙi Allah, Allah ya bashi kuɗi, Allah kuma sai ya fahimci in ya kuɗance zai zamanto ya nisanci Allah, Allah kuma yana son sa, sai Allah ya bashi kullum ya zo ya roƙa, in ya roƙa in ya fita sai ya samu, gobe ma ya zo ya roƙa, in ya fita sai ya samu ya ci, amma ba da a bashi abin da har zai bar zuwa roƙon ba. Shine law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagdu khimasan wa taruhu bitana. Da a ce za ku dogara da Allah haƙiƙanin dogara, Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsun da zai wayi gari babu komai a kundunsa kuma bai ajiye ba, amma zai dawo da yamma ya ƙoshi baya buƙatan ya ajiye komai. To wannan shine wato tafawut na masu addu'a, masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma tafawut na masu ibada. Na'am. To manzon Allah ya kasance yana azumtan Asabar, yana azumtan Lahadi, yana azumtan Litinin. A wani watan kuma manzon Allah yana azumtan Talata, yana azumtan Laraba, yana azumtan Alhamis. حدثنا أبو مصعب المدني عن مالك بن أنس عن أبي النضر عن أبي سلمة عن عبد الرحمن عن عائشة قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في شهر أكثر من صيامه في شعبان. حديث أبو مصعب المدني دقى مالك ابن أنس دقى أبو النضر دقى أبو سلمة ابن عبد الرحمن دقى عائشة أم المؤمنين. Tace manzon Allah bai kasance yana wata a wani azumi, azumi da yawa, azumi da yawa a wani wata kamar yadda yake yin azumi da yawa a watan Sha'ban ba. Dan a ruwayoyin da muka karanta a baya, annabi yakan azumci Sha'ban ma gaba ɗaya ma a wasu ruwayoyin. Yakan azumci Sha'ban gaba ɗaya, wasu kuma sun ce yakan azumci rabi a watan Sha'ban. Wasu sun ce bai taɓa azumtan wani wata complete gaba ɗaya ba bayan Ramadan sai watan Sha'ban. To ala ayyi hal, duk lokacin da za a zo a faɗa maka wani abu na ibadan manzan Allah, to mutum zai faɗa maka abin da shi ya bayyana masa ne, kuma mutum zai faɗa maka abin da shi ya sani ne. Shi yasa da ka ji wani ya ce annabi yana azumtan ayyamul gurri ne guda uku, wani sai ya ce maka annabi yana azumtan wato kwana uku ne a wata, wani ya ce Talata, Laraba, Alhamis, wani ya ce Asabar, Lahadi, sabida kowa ga ta yanda shi ya gani. Amma gaba ɗaya rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ne, kuma gaba ɗaya rayuwar manzan Allah ishara ne, gaba ɗaya rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ibra ne, duka ibra ne. Annabi ya yi komai, ya gama komai, ya ba da komai. Manzan Allah bai bar wani alkhairi ba sai da ya nuna ma al'ummansa.
Kuma manzon Allah bai bar wani sharri ba sai da ya hana al'ummansa. Duk abin da kaga manzon Allah ya yi daga aihuwar manzon Allah zuwa wafatinsa, kowane sakan na rayuwar manzon Allah ilimi ne da ishara da kuma wa'azi da ibra. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. To manzon Allah ya kasance ba, wato ma kana Rasulullahi ya sumu fi shahrin aksara min siyami fi Sha'ban. Manzon Allah bai zamo yana azumi a wani wata fiye da yanda yake azumi a watan Sha'ban ba. Amma ma a da Ramadan, banda Ramadan, an gane ko shi Ramadan dama gaba ɗaya ne. Da sana Mahmud bin Ghailan, sana Abu Dawud, حدثنا شعبة عن يزيد الرشك قال: سمعت معاذة قالت عائشة: أكان النبي يصوم 3 أيام من كل شهر؟ قالت: نعم. قلت: من أيه كان يصوم؟ قالت: كان لا يبالي من أيه صام. Wannan hadisi da muka karanta, Mahmud bin Ghailan, Abu Dawud ya ba mu labari, Shu'ba daga Yazidur Rishk, sami'tu Mu'adhata, naji Mu'adha ta tambayi Aisha radiyallahu anha, matan manzon Allah, ta ce: akana nabiyyu yasumu salasata ayyamin min kulli shahr? Shin manzo Allah ya kasance yana azumin kwana 3 a kowane wata? Ƙala, sai ta ce: na'am, eh, haka ne. Ƙala, sai ta ce: min ayyihi kana yasum? Daga wasu kwanaki yake yin azumin a wata, wasu ranaku? Qalat, sai Aisha ta ce: kana la yubali min ayyihi sama. Shi manzo Allah bai damu daga wani rana ne zai azumta ba, duk dai ranar da ya faɗo ya samu albarka, wannan ranar sai annabi ya azumci wannan rana. Na'am. حدثنا هارون بن إسحاق الحمداني، حدثنا عبدة بن سليمان، عن هشام بن عروة، عن أبيه، عن عائشة قالت: كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما افترض رمضان كان رمضان هو الفريضة وترك عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. هارون ابن إسحاق الحمداني shi ya ba da labarin wannan hadisi daga Abdatu ibn Sulaiman, daga Hishamu ibn Urwa, daga babansa, daga Aisha ummul mu'minin. Komai sai ka je an ce Aisha, komai ka je an ce Aisha, saboda manzan Allah ya nuna ta, ya ce: khuzu nisfa dinakum inda hazihil humaira, ku karɓi rabin addininku a wajen wannan jarmace. Saboda haka sai da tuna Aisha tana daga cikin almuksirun, wanda aka karɓi hadisai da yawa a gurinsu bayan Abadila, Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Amr ibn al-As da sauransu, ko Abu Huraira. To sai da tuna Aisha tana cikin almuksirun wanda an karɓi hadisi da yawa a gurinta na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ka ga mafi yawa akwai mazahibu da mafi yawa dogaransu sukan komo ne zuwa ga Aisha, dogaransu sukan dawo ne zuwa ga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Saboda haka Aisha radiyallahu anha, uwar muminai, ina ganin duk wanda ya je ya karanta abin da ya shafi tarihi Sayyidatuna Aisha dai ga ita gaba ɗaya ma rayuwanta cikin addini ta kuma cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ka ishara dai, manzan Allah kafin ya yi wafati tara matansa ya ce: kumin izini, zan koma ɗakin Aisha. Son da yake mata ne ai. Ashe ba za ka so abin da manzon Allah yake so ba? Aka tambayi manzon Allah wa ka fi so, ya ce Aisha a mata. A maza wa ka fi so, ya ce babanta. To wani sai ya rude sai ya ce to sai da tuna faɗi mafa, Nana Khadija fa, yaya za a yi a ce a'a, ai akwai khusus, akwai umum.
Akwai abin da suke ce mishi zikirul khasi ba'd al'am lidilalati ala fadlil khas a babin idnawi a ilmul badi da makamantansu. To idan aka ce maka manza, misali manza Allah ba ya nuna Abu Zarri ya ce ma aqallatil ma azallatil al-khadra wala aqallatil gabra wa asdaqa lahzatin min Abi Zarrin ba, yace sama bata taba rumfa ma wani mutum, ƙasa bata taba ɗaukan wani mutum mai gaskiya kamar Abu Zarri ba. Amma ai Abu Zarri bai kai manzan Allah gaskiya ba. A'a, wannan wani abu ne wato husus ne da ba a nufin umum da shi. To da manzon Allah ya ce ya fi son Aisha, ya fi son babanta, ba ana nufin ya yi umumi har da Nana Fatima ba. Nana Fatima alal idlaqi an san ba wani abu mai daraja a duniya bayan manzon Allah kamanta, saboda ita yankin jikin manzon Allah ne, bada'atu rasulillahi ko bid'atu rasulillah, wanda manzon Allah ya ce yuribu ni ma rabaha wa yu'zini ma azaha. Kowane irin abu da a ce wani abu zai fada a idan sai da tuna Fatima, to manzon Allah zai ji alamun wannan abu. Da kanta zai yi ciwo, to kan manzon Allah ma zai yi ciwo, sabila da bada'an manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wancan falalan baya rushe wannan falalan. Kowa Allah Ubangiji ya bashi, kuma duk daga hadaran manzan Allah ne, kuma girman kogin manzan Allah bai kare ba, har yanzu yana yayyafi yana ba mu kowa. Don kogin annabi ita ta ba mu annabawa, ita ta ba wa mursalai, ita ta ba wa mala'iku, ita ta ba wa shahidai, ita ta ba ma kowane mai daraja. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nutqatil ilmi aw min shaklatil hikami. Kuma har yau kogin manzon Allah bata kare ba, tana watsi da zabarjudi da lu'ulu'i, tana bayarwa ga duk mabukacin da ya zo mata. Shine abin da wancan menene wani balaraban ƙauye yake cewa walaysa lana illa ilaika firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Ya rasulullahi, mu duk abin da ya same mu to ba gun wanda za mu zo a duniya, gurin ka za mu gudu, saboda dukkan abin da Allah yake rabawa ya ajiye shi ne a hannun manzan Allah. Idan ka ce ba ka son kyauta daga hannun manzan Allah, to kawai ka haƙura da kyautan, kar ka nema a gurin Allah. Don in ka nema a gurin Allah ma, to Allah zai dawo da kai gurin manzon Allah ne. Annabi shine mai rabawa din. Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, ni kuma annabi ni nake rabawa. To ya rasulullahi, idan ka raba a san da mu ya rasulullahi, kuma mun san an san da mu din. To kana ashura'u yawman tasumuhu quraishun fil jahiliyya. Ashura rana ne da Qurayshawa sukan azumci wannan ranan a jahiliya. Wa kana rasulullahi yasumuhu, manzon Allah yana azumtan wannan ranan. Falamma qadima almadinata, da manzon Allah ya zo Madina, wa amara bi siyamihi, he yayi umurni ana azumtar ranan Ashura. Duk da akwai hadisan da suka zo daban-daban, amma shi wannan hadisin bayanin da ya zo kenan, wannan da muke ji. Falamma da Ramadan, da aka fardanta Ramadan, kana Ramadan huwa al-farida, sai azumin watan Ramadan ya zama shine farilla. An fardanta Ramadan a shekara biyu na biyu bayan hijiran manzon Allah. Wa turika Ashura, sai aka bar azumtar ranar Ashura. Faman sha'a samahu, wanda ya ga dama ya azumta, wa man sha'a tarakahu, wanda ya ga dama ya bari. Ashura shine ranar 10 ga watan Al-Muharram. To kaga wannan hadisin ya nuna mana jahiliya suna azumtar ranar Ashura. To za mu fahimci ashe idan abu na alkhairi ne, annabi kawai yi yake yi. Babu ruwanka da idan ka ga wanda baka tare da shi makiyinka, in ka gan shi yana umarni da alkhairi, alherin sai ka tsane ta saboda shi. Wannan gidadanci ne da jahilci. Ko wanda baka san sa ne ka ji yayi umarni da alkhairi, to ka ɗauka alhikmatu dallatul mu'min. Hikima kaman wani abu ne na mumini da ya bata yana nema, duk yanda ya gani idan abin ka ya bata ko a hannun makiyinka ka gani, zaka karɓa ka masa godiya. To hikima dalla ce ta mumini. Duk wanda ka gan shi da alkhairi, to ka karɓi wannan alkhairin kuma ka yi maraba da wannan alkhairin, sai ka bar masa sharrinsa in ma yana da sharrin. Wataƙila kuma sharrin kai ne kake tsammanin cewa yana da sharrin, ba masharrancin ba ne. Kai ne kake hukunta mutane da irin abin da zuciyanka yake haddasa maka.
To manzon Allah ya kasance yana azumtan Ashura, kuma Ashuran nan jahiliya suna azumta, Ƙuraishawa. Falamma qadimal madinata samahu, da ya zo Madina sai ya azumci, ya ci gaba da azumin Ashura ɗin, kuma ya ce ana yin azumin wannan ranar. Lokacin da aka fardanta Ramadan, to Ramadana shine ya zama azumin farilla, sai manzon Allah ya ce a bar Ashura, wanda ya ga dama ya azumta, wanda kuma baya da iko ya bari, amma azumin Ramadana shine farilla. To akan ɗibi nawafilul khair domin su zamanto sullam, su zamanto tsani zuwa ga isa zuwa ga azaimul khair. Nawafil, ƙananan abubuwa. Kar ka zo ka ce kai kawai kana neman babban abu ne, don haka in ƙarami ya zo da ka bashi ka ce ya wuce. Kamar mafaraucin kifi ya je kamun kifi, in ya ga ƙaramin kifi sai ce shi babba, he ya farauto ƙarami sai ce babba ke so, sai ya mayar da shi kogi. Ya wunu yana aiki, bai samu babban ba kuma bai tara ƙananan sun taru sun yi yawa ba. To ka fara da safasif, ƙananan abubuwa wanda suke ƙasa, wanda su da su ɗauke ka su kai ka zuwa ga azai. Na sha faɗa mana, ina ce mana mafi yawa hikimanmu wajen da yake ƙurewa wajen sanin falsafar rayuwa da gina ma kanmu wato manufofinmu na rayuwa, mukan tsaya ne muna jiran burinmu da girman sai zo ya same mu. Ina burin kaza, don haka kawai ni sai kazan na samu. Idan kana buri, to ka fara duba ƙananan abubuwan da za su kai ka zuwa ga burinka, sai ka bi wannan hanyoyin. Ina son zan je gari kaza, to ba kawai ganin kaza ka yi a garin ba, akwai hanyar da ake bi a je garin, sai ka bi wannan hanyar. Tarjun najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri alal yabasi. Kana son ka ganka ka yi nasara kuma ka ƙi ka ba hanyar da za ka yi nasara, to yaushe da a ɗaura jirgin ruwa akan ƙasa ta tashi ta yi tafiya? Sai ta hau kan teku. Ka tashi ka motsa. Motsin nan kuma shine wani ɗaƙa kake da shi, wani dama kake da shi. Ilmu taqa, akwai ilimin da ake ce mishi ilmu taqa, dama da kake da shi. To daman da kake da shi, wani me wannan daman? Idan wannan daman a lokacin da kake ciki shine kowane irin digirgir kake da shi, shine sai ka fita ka yi dako, babu damuwa ka je ka yi dako, kar ka raina, za ta daɗa ɗaukaka ka ne zuwa ga abin da kake nema. An gane ko? Haka kar mutum ya tsaya yana wasa, ya saka burace-burace, burace-burace su rufe mishi ido, sannan ya ƙiya ya ga abin da ya kamata ya bi na nasara. Of course, mutumin da ba yi da buri, to ba yi da manufa ma a rayuwa kenan. Ana son ka yi buri. Mai buri shine yake zama duk abin da yake zama. Buri shine wato ya zamanto kana da missions da kake so ka cimma su. Amma mutumin da kuma yakan zama wawa shine wanda yakan makance da burin. Burin ne kawai a gabansa, in ba wannan burin ba babu abin da yake gani. Ya zamanto ya makance, ya kurmance, sai kaza kawai yake so. To kaga abin da ya ɗauke mu zuwa ga wannan shine, idan ka ga alkhairi a gurin wanda ba kai ba ka ɗauka, in ka ga alkhairi gurin maƙiyinka ka ɗauka, in ka ga alkhairi a gurin wanda kake husuma da shi ka ɗauka. Sabila da hikima dalla ce ta mumini. Sannan kuma ka bi ƙananan hanyoyi domin su kai ka zuwa ga manya-manyan al'amura. Dan rana ɗaya ba za ka ganka a sama ba, jirgin sama ma sai ta fara tafiya, sai ta fara tafiya, sai a ga tana bunƙurawa, tana yunƙurawa, sai ta tashi sama. To haka kai ma, hatta tsuntsun da kaga yana shawagi a sama, yakan tashi ne da farko ya faɗi, ya tashi ya faɗi, daga ƙarshe sai ka gan shi a can sama. Kowane irin nasara ana fara shi ne da bidaya mai kyau, kuma baya nufin cewa idan ka fara abu ka samu fashal, abun ya lalace, ka bar wannan abun. Duk abin da ka fara ka samu fashal, abun ya lalace, baka yi nasara ba, ka sake gwadawa. In ya sake lalacewa, ka sake gwadawa. In ya sake lalacewa, ka sake gwadawa. Sabida duk lokacin da ya lalace kana samun khibra da experience da ilimi a kai. Shi yasa ana son ka yi abokantaka da waɗanda suke da khibra, waɗanda suka taɓa bin hanya, su baka labari yaya hanyan yake, su baka labari sabida su ɗauke maka damuwa na wahshan wannan hanya.
An gane ko? To akwai kuma wancan hadisin da manzon Allah ya je Madina, sai ya samu mutanen Madina Yahudawa suna azumtar ranar Ashura. Sai annabi ya ce, me yasa kuke azumtar Ashura? Sai suka ce, yawmun agraka Allahu aduwahu fir'auna wa najja fihi Musa. Rana ne da Allah ya halakar da Fir'auna ya tseratar da Annabi Musa. Sai annabi ya ce, nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa a kanku. To wannan ƙalubale ne ga wanda suke cewa maulidi wato 'yan shi'a ne suka fara, don haka duk wanda ya yi maulidi ma ɗan shi'a ne, Fatimiyuna ne suka fara. Ba dalili ba ne ka ce mutumin banza ne ya fara yin abu, in dai abun mai kyau ne ka ce kar a kwaikwayi wannan abun, ba dalili ba ne. Dan ga manzon Allah ya je ya samu Yahudawa suna azumtar ranar Litinin. Manzon Allah bai ce ko Yahudawa maƙiyanmu ne, kuma Allah shi ya faɗa wa manzon Allah wanda suka fi kowa ƙin musulmi su ne Yahudu. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda, su ne mafi girman gaba da musulunci. Amma kuma manzon Allah da ya je shi Madina ya tarar suna azumtan ranar Litinin, annabi ya ce, me yasa kuke azumtar ranar Litinin? Sai suka ce rana ne da Allah ya halakar da Fir'auna ya tseratar da Annabi Musa. Annabi bai ce to mu ba da mu yi batun da ko Yahudawa ne. Annabi sai ce a'a, nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa, dan haka mu ne muka fi cancanta mu yi azumi. Kawai sai annabi ya kama azumtar ranar. Annabi sai ya ce to wata shekara in ta zo saboda a saba ma Yahudawa a azumci ranar 9 da ranar 10, shine Tasu'a da Ashura. Shikenan sai aka fara azumta. Wata shekara kuma manzon Allah bai kai wannan shekaran ba, bai kai wannan shekaran ba. Wasu kuma sun ce manzon Allah ya azumci Tasu'a, ya azumci Ashura. To kaga alkhairi a duk wanda ka abun duk wanda ka gani ka ɗauka. Sannan a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara da azumtar ranar, kuma ranar yana da falala. Amma sai ranar ya taho da wata ma'asawiyya mai girma, shine ma'asawiyan kashe Sayyidina Husaini alaihi salam. An kashe shi ne ranar Ashura, ranar 10 ga watan Al-Muharram. Shine abinda Busi da ya ce kullu yawmin wa kullu ardin likarbi minkum Karbala wa Ashura gaira anni fawwattu amri ila Allah wa tafwidi al-umura bara'u. Na'am. Sai ya zamanto wasu sai suka kyamatar da wannan azumin. Dan me za a yi azumin Ashura? Dan me kaza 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 kaza? Sai aka ce to shi ai abu na bakin ciki baya kore abu na alkhairi. Shi a ka'idan addinin musulunci ma baya da wani ranar bakin ciki. Inda akwai wani ranar da za a keɓance shi don bakin ciki a yi ta damuwa, to da ranar da manzon Allah ya yi wafati da za a yi ta bakin ciki wannan ranar, sabiya da ba wata musiban da al'umman manzon Allah ta gani kamar musiban wafatin manzon Allah. Amma ba a yi ihtifaz da wannan ranar ba. Kuma ran da manzon Allah ya yi wafati Litinin 12 ga Rabi'ul Awwal, ranan aka haife shi. Idan ranan ya zago sai a yi murna a ce yau aka haifi manzon Allah, ba a bakin cikin yau manzon Allah ya yi wafati. Saboda haka ba hujja ba ne a ce saboda a Ashura ne Sayyidina Husaini ya yi wafati dan haka ba da a yi azumi ba. Sai dai kuma akwai abin da za mu kiyaye shi daga cikin munanan sunnonin da azzalimai daga cikin kalifofin Banu Umayya suka sunnantar, na idan ranan ya zo a ci abinci, a cika ciki, a yi ta murna da sauransu, har ana ce masa ranar cika ciki. Mummunan sunna ne wannan. Ba wani ranar cika ciki a addinin musulunci. Addinin musulunci ma ya hana cika ciki din. Ce ma mala abnu adama wi'a'an sharran min batnin bi hasbi ibni adama luqaymatin yuqimna sulbahu fa in kana la mahalata fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafsihi. Annabi ya ce kar ku cika cikin ku. In mutum ya cika cikin sa to shine jakka mafi sharri da ya cika. To ba wani ranar cika ciki, rana ne da kawai aka sunnanta shi mummunan sunna, amma ba sunnan manzan Allah ba ne. Ayi magana ma yaran nan su tashi daga nan wajen, mummunan sunna ne. To kaga wannan kenan hadisin Aisha radiyallahu anha da tace kana Ashura'u yawman tasumuhu Quraish fil jahiliyya wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu falamma qadima al-madinata samahu wa amara bi siyamihi falamma ifturida Ramadan kana Ramadan huwa al-farida Wa turika Ashura, faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu. Sai aka bar Ashura, wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama kar yi. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال: سألت عائشة: أكان رسول الله يخص من الأيام شيئا؟ قالت: كان عمله ديمة، وأيكم يطيق ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيق. Daga Muhammad ibn Bashar, Abdurrahman bin Mahdi ya ba mu labari daga Sufyan, daga Mansur, daga Ibrahim, daga Alqama. Kala ya ce, sa'altu Aisha, na tambayi Aisha, akana Rasulullahi ya khussu min al-ayyami shay'an, annabi yakan keɓance wasu ranaku da wani ibada? Ƙala, sai ta ce, kana amaluhu dima, aikin manzon Allah kawai ko da yaushe ne, ba wai ana yi yau shikenan an bari ba. Manzon Allah kawai ko da yaushe, shi ko da yaushe kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin al'amari ne, ko da yaushe yana cikin sha'anin Allah ne. Sai Aisha ta ce, wa ayyukum yutiqu ma kana yutiqu Rasulullah, waya a cikin ku wani dan adam ne zai iya abin da manzon Allah yake yi? To wallahi babu, ba wanda zai iya abin da manzon Allah yake yi a cikin halittu gaba ɗaya, ba za su iya ba. Aka ce Huzaifa ibn al-Yaman da ya je shi ƙasan wato da manzon Allah ya tura shi, sai yana ba su labari na manzon Allah. Da yana ba su labarin manzon Allah sai suke ce masa, yanzu Huzaifa, yaya aka yi har kuka bari manzon Allah yana iya tafiya da kafansa? In mu ne annabi yake cikin, wallahi ba za mu bar shi ya taka da kafa ba, ɗaga shi sama za mu na yi. Sai Huzaifa ya yi dariya, sai ce, to bari in ba ku wani labari. Lokacin gazwatul Ahzab, a wani rana mai tsananin sanyi, kowa yana tsaye jikinsa yana makyarkyata, ga duhu, ga iska, ga kafirai sama da 3,000 sun je sun yi daba, sun zo da su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce masahabbansa, waye zai iya zuwa ya leƙa min waɗannan kafiran me suke ciki? Sai Huzaifa ya ce, he muna jin murya yana tashi ana hayaniya. Annabi sai ya ce, a cikinku waye zai je ya duba min me yake faruwa da su? Ni kuma na bashi aljanna. Sahabban kowa ya yi tsit, ba wanda ya ce komai, sabida ga sanyi, ga iska, ga makyarkyata da suke ciki. Kowa ya yi shiru, kuma ana cikin duhu. Annabi ya sake cewa, a cikin waye zai je ya binciko min me suke ciki? Ka la ilaha illallah. Su sahabban manzan Allah, Allah ya jarrabe su da abu mafi girma kuma sun ci jarrabawa. Ka san ka rayu da manzan Allah kuma baka raina manzan Allah ba, ka bi manzan Allah, ba ƙaramin kyauta ba ne. Saboda sun rayu da manzan Allah, a cikinsu ya taso, sun san gidansu, sun san nasabansa, sun san mahaifinsa, sun san mahaifiyansa, amma suka sallama masa, suka zamanto ya fi musu uwarsu da ubansu da rayuwansu gaba ɗaya. An jarrabe su da abu mai girma kuma sun ci jarrabawa. Annabi ya ce, waye zai je ya duba mu? Kowa shiru. Huzaifa ya ce, sai kawai muka yi kicibis da manzan Allah. Annabi ya ce, baka ji ina magana ba ne? Sai ya ce, na ji ya Rasulallah. Annabi ya ce, to ka je ka duba mun meye yake faruwa, sautin da suke yi, ka je ka duba mun, kuma kada ka yi wani ya ji ka ko ya saurare ka. Ka je har ka yi ka gama ka dawo, kar wani ya san ka je, saboda in an san ya je da su kashe shi. Huzaifa ya yi shahada. Me ya shahada? Ya amshi ko ya rayu ko ya mutu, shi dai zai amsa kiran manzan Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum lima yuhyikum. Yaje yana zuwa sai ya ga Abu Sufyan, ya ce gani ga Abu Sufyan ina kallonsa. Ya ce idan ba dan manzan Allah ya ce na je na duba kawai abin da ke faruwa na dawo ba ne, zan iya harbin Abu Sufyanu da kibiya na kashe shi na dawo, amma annabi bai ce na kashe shi ba, na haka ba kisa na je yi ba. Ya ce na tsaya, sai na ji Abu Sufyan yana cewa, to wannan yaƙi dai ba zai yiwu ba, Ga iska ya zo ya ɗauke tantunanmu, ya tura murhunanmu, ya ɗauke lemomin da muka kafa. Iskan nan kuma da alaman zai ci gaba da zuwa, don haka ni zan koma gida, kowa ma ya koma gida, wannan yaƙi ba zai yi ba. Sai Abu Sufyan ya ce kuma gurin nan da akwai duhu, ya zamo dole kowa ya san waye yake kusa da shi. Huzaifa ya ce ina kusa da wani, sai ni na fara tambayansa, na ce waye kai? Sai ce mun ni wane ne. Ya ce sabiya da karya ni ya fara tambaya na in rasa me zan ce masa. Ya ce na je na dawo na faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai kafirai ne suke tattara kayansu da su tafi, dama kuma sun shirya su zo su yi ma manzan Allah kifa ɗaya kwala ne, ba shiri kawai. Bayan Yahudawa sun ci amana da Nasara da sauransu, sun je sun warware alkawarinsu, mushrikai suka zo akan da su yaƙi manzan Allah, sai aka tona khandak. Da aka tona khandak suka zo dai suna ta ƙoƙarin sai sun yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe Allah ya turo musu da iska da bran, iskan da ta zo ta dabraniya ta zo ta hallaka su. To wannan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya jarrabe su kuma sun ci jarrabawa, wanda ba su ci ba kuma sun zama munafukai, Allah ya kiyaye mu. Wasu kuma sun zama kafirai sun kafirci, Allah ya kiyaye mu. Haddasana Harun ibn Ishaq haddasana Abdatu an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa indi imra'a فقال من هذه؟ قلت فلانة لا تنام الليل. فقال عليكم من الأعمال ما تطيقون فوالله لا يمل الله حتى تملوا وكان أحب ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gurin Aisha radiyallahu anha. Aisha ta ce a gurina muna tare da wata mata. Sai manzan Allah ya ce wannan wata mata ce. Sai Aisha ta ce wance ce la tanamul layl, ai ba ta bacci da daddare saboda ibada. Ta zaci annabi zai ji daɗi ya ce a mai bautan Allah. Sai annabi sai ce alaikum min al'amali ma tutiqun, ku ɗauki aikin da za ku iya. Mutum ya kwana yana sallah ba shine gwaninta ba, ya ɗauka yana yi kullum kullum shine gwaninta. Ko da a ce rabin awa yake yi ko awa ɗaya yake yi ko minti 10 ma idan mutum zai iya yana yi. Ku zo min alaikum min al'amali bima tutiqun ko ma tutiqun, ku ɗauki aikin da za ku iya. Fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu, na rantse Allah fa ba zai gaji da ibadan ku ba sai in ku kuka gaji. Wannan yana cikin abubuwan da dole a musu tawili. Ai Allah baya kosawa din ko? Kaga idan ya zamanto mafhumul mukhalafa iza malaltum to izan Allahu ya mallu kenan, kuma Allahu la ya mallu. In kun koshi Allah zai koshi, kuma Allah baya koshi. Shine wannan, shine wato menene suke ce masa, wato yin magana da irin abin da ake kai. Kaman yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna yaudaran Allah, sai aka yi amfani da kalmar mukhada'a din. To nan ma shine irin wancan kiyasin ne. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu wa kana ahabbu al-a'mal ila Allah allazi yadumu alaihi sahibuhu. Aikin da Allah ya fi so shine aikin da ma'abocinsa zai dawwama yana yin wannan aikin ba tare da ya gajiya ba. Lokaci ya insha Allah a mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Daga ƙarshe akwai tambayan da wani ya turo ya ce min na taimaka masa a karatun yau, na tura mishi da addu'an Allahumma antal awwal falaisa qablaka shay'un. To addu'a ne da manzon Allah ne ya karantar, kuma shi ma yana cikin ismul a'zam, ma'ana addu'a ne wanda idan an roƙa Allah ya amsa. Addu'a ne ma Allah da yabo ma Allah da girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda daga bakin manzon Allah ya fito. Kuma idan ka yi addu'an ka roƙi Allah buƙata, to Allah zai biya.
Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Fakun lana ya awwalu ya akhiru ya zahiru ya batinu waliyan wa nasira. Zan maimaita ko? Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, wa antal batinu falaysa dunaka shay. Iya wannan ne addu'an da manzon Allah yayi. Amma salihai sun ƙara wannan addu'an, fakun lana ya awwalu ya akhiru ya zahiru ya batinu waliyan wa nasiran. Wannan babban addu'a ne da duk wanda Allah Ubangiji ya sa ya dace da lokaci, kuma ya dace da ya yi addu'an da yaƙini, ya dace ya yi addu'an yana ƙasƙantar da zuciyarsa ga Allah, to Allah zai amsa. Dan na faɗa mana shi sharaɗin amsa addu'a, abin da ke sa a amsa addu'a lokacin da kake roƙon Allah a wani hali kake. Amma duk sunayen Allah, Allah na amsa addu'a da su, dukkan su asma'ul azam ne. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha, qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.